DW Taɓa Ka Lashe.
Masu sauraron mu, barkanku da hutawa. Barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Taɓa Ka Lashe. Sunana Ramatu Isa Wanke, kuma ni nake farin cikin kasancewa da ku a daidai wannan lokacin.
Sai fa mu garzayo. Shirin Taɓa Ka Lashe al'adu yake nufi. Sai fa mu garzayo. Al'adu na al'umma a ko'ina suke. Sai fa mu garzayo. Da kun tsaya lallai za a mu bayyana muku. Sai fa mu garzayo. Ga taɓa
Jirgin shirin na yau zai sauka ne a ƙasar Senegal, musamman ma a babban birnin cewa da Dakar, inda aka kiyasta cewa 'yan Nijar kusan 15,000 ne suke zaune a wannan ƙasar, kama daga 'yan kasuwa, ma'aikatan gwamnati da dai sauransu. Hausawa mazauna a ƙasar Senegal ƙin na iyakar bakin ƙoƙarinsu wajen ganin sun yi cuɗanya da 'yan asalin ƙasar Senegal ƙin, duk da cewa suna darjanta tasu al'adar mai matuƙar muhimmanci a gare su.
Ina suke. Sai fa mu garzayo. Gargajiya lallai shi ma an yi magana. Sai fa mu garzayo. Ga taɓa ka lashe 'yan
A watan da ya gabata ne dai aka yi naɗin sarautar sarkin Hausawa a Senegal, mai martaba Murtala Haruna Mai Zabura, kuma wannan shine karo na farko da aka so mai naɗin sarauta makamancin haka a hukumance. Kuma a lokacin ganawarmu, mai martaba ya shaida wa tashar DW cewa al'adun ƙasashen biyu suna cin karo da juna, kuma masarautar na iyakar bakin ƙoƙarinta don ganin al'adar Bahaushe ba ta ɓace ba a ƙasar Senegal.
E to, alhamdulillahi, kamar yadda kika sani, shi Bahaushe duk inda yake yana da ƙoƙarin riƙe al'adar shi. To amma duk da haka nan al'adar ƙasa tana kutsowa ga al'umma Hausawa cikin al'adunmu na asali na iyaye da kakanni. To wannan shi ne yasa yana daga cikin abin da yasa muka tashi tsaye wajen ganin cewa mun ƙara wayar da al'umma Hausawa da kai cewa mu riƙe al'adunmu na asali wanda muka gada daga iyaye da kakanni. Lalle al'adu na ƙasa suna ɗan kutsowa, tunda za ki ga wani lokacin yara Hausa ma tana nema ta kubce musu. To dukkanin wanda muka san gidan shi yaran shi Hausa tana nema ta kubce, mukan ja hankalin mutum mu ce to kai ƙoƙari ya zama yarenka na asali, ya zama shine zai zama yare a gidanka. Yara don sun koyi wani yare can waje daban, wannan don su san yadda za su mu'amala da mutanen ƙasa babu laifi, amma riƙe al'adunmu da kuma ainihin yarenmu na Hausa da kyau, wannan shine yana daga cikin manufofi na abin da muka tsara cikin tafiya wannan masarauta insha Allah.
Abin da ya fi damun al'umma baƙi 'yan Nijar mazauna Senegal dai shine tsadar rayuwa, duk da cewa ƙasa ce mai kwanciyar hankali, kamar yadda Galadiman Sarki ya bayyana mana bayan da ya gabatar mana da kansa.
Lalle ni sunana Muhammad Marafa Sa'adu, ma'aikaci nake na ASECNA, ni ne Galadima wannan sarauta Hausawan Afirka mazamna Senegal. Kuma shugaban ma'aikata na ASECNA, wato masu aiki wannan ƙungiya da kuka sani ta ƙasa da ƙasa wadda take kulawa da jiragen sama masu tsallaka sararin samaniya Afirka, ƙasashen da suke cikin wannan ƙungiya. Abun da ya damun mutane tsadar rayuwa a nan Senegal, saboda haya, kamar ma'aikaci mai iyali madaidaita, kamar mata guda da 'ya'ya biyu ko uku, wato idan baka da jika 300 zuwa 350 ba za ka samu haya. Matsala ta farko, abinci yana da tsada. Ga wanda ya hito daga Nijar ya zo nan zai lura da cewa lalle abin da zai ci ma yana da tsada, da kuɗin wuta da na ruwa. To a taƙaice dai rayuwa tana da tsada nan cikin Senegal, amma ƙasa ce wadda take da kwanci hankali kuma babu wani hayaniya, kuma akwai yanayi mai daɗi, wato temperature ko zance yanayi babu zafi sosai. Wato cikin shekara bai wuce a yi wata 2 ko 3 wanda za a je zafi, musamman ma lokacin ruwan sama.
To sai dai wani abin da ke saka damuwa a zukatan al'umma Hausawa mazauna Senegal shine yadda ba sa samun takardar shaidar zama ɗan ƙasa daga ma'aikatar jakadar ƙasar Nijar, inda galibin 'yan Nijar ɗin da ake haifa na tashi ne da takardar shaidar zaman ɗan ƙasar Senegal, kamar yadda mai martaba sarkin Hausawa ya bayyana mana.
Akwai 'yan Nijar da yawa waɗanda suka haifi 'ya'ya nan, 'ya'yan ba su da takardu, ba su da takardun Nijar sai takardun Senegal. Za ki ga uwa 'yan Nijar, uba ɗan Nijar, sai a je a haihi yaro sai a mai takardun Senegal. Koran nan da muka yi taro ambasad, na gaya musu na ce Nijar za ta yi asara 'ya'ya da yawa. To na tambayi mutanen ambasad, Suka ce ga sharaɗi, in aka haihi yaro ya wuce kwana 40 ba za a iya mai takardar ƙasa ba. To nan kana iya zuwa ka yi declare bayan an ba da wannan certificate d'accouchement ɗin nan, ka kai ta mairie don nemo takarda, musamman nan cikin Dakar da yake akwai cunkoso, sai ta yi wata 2 takardar ba ta hito ba. In ka amso ka je ambassade, sai su ce date ya wuce.
Ramatu, abin da ya bani mamaki, sauran ƙasashe ba haka nan ba ne. Mutum ko ya kai shekara nawa a duniya, in ya je suna yi mishi, saboda na taɓa kai waɗansu mutane ambassade kin Najeriya, waɗansu Zabarmawa ne suka zo daga Lagos. To gudan lattijo ne, sun zo za su tafi a Maroc. Da muka je ambassade kin Najeriya, nan take duka aka musu. Shi lattijon ya kai shekara 60 da wani, amma sai da suka yi mishi extrait a lokacin suka mai takardar haihuwa.
Har wa yau dai, a cewar Galadima, akwai buƙatar gwamnatin ƙasar Nijar ta ɗauki mataki game da wasu takardu masu mahimmanci da zarar ta tabbatar da ficewarta daga ƙungiyar yawo.
To kiran da za mu yi ga ƙasar Nijar shine ta gaggauta inganta takardu na 'yan Nijar mazamna Senegal ɗin nan, ba Hausawa kaɗai ba, duka. Tunda da ko zan ce har yanzu dai kun san kartin mu d'identité nationale ba ta aiki nan, saboda ba biometric ba ce. Wannan yana kawo matsala. Ku da muke ma'aikata, gwamnati yana ba mu passeport diplomatique saboda muna ma'aikata na ƙasa da ƙasa da mu da iyalanmu. To yanzu akwai matsala, waɗanda suke Ministère des Affaires étrangères kinnan sun riƙe dossier kin iyalanmu, kuma gashi za mu fuskanci matsalar hita daga cikin CEDEAO. To muna kira gare ga gwamnati da a gaggauta gyara muna passeport kinmu diplomatique da mu da iyalanmu, saboda ba mu san kalubalen da za mu fuskanta ba in ranar nan ta zo ta hita kwata-kwata da cikin CEDEAO.
Maryam wata 'yar Nijar ce da ke zaune a ƙasar Senegal da aure, ta ce ƙasar tana da daɗin zama duk da cewa akwai tsadar rayuwa.
Gari ne mai daɗin zama, gari ne mai kwanciyar hankali, ba su da matsala ko kaɗan. Matsala guda ce dai muke fuskanta garin Senegal, haya. Haya tana da tsada sosai. Gidajen su Senegal ba kamar irin gidajen Nijar ne ba, hakan ga za a yi hilin gida da sauransu. Kuma ɗakunan su ba kamar irin ɗakunan Nijar ne ba a yi ciki da falo. Duk yawanci falo guda ne suke yi. Kuma falo guda za ka same shi wajen 50 mil, 60 mil, 70 mil. Yanayin likita su da Nijar ba guda ba. Nan wajen likita su tana da tsada sosai, ba kamar Nijar ba. Misali ma, mace mai ciki idan ta fara awo har zuwa lokacin da Allah zai sauke ta lahiya, maza suna ɗan wahala sosai wajen kashin kuɗin magani da kuɗin ecography. Kuma duk lokacin da ta tafi likita za a rubuto mata ordonnance, za ta kai 20 mil, kusan 30 mil, 15 mil. In ma mutum ya samu da sauƙi ne, 20 mil haka, 15 mil ordonnance. Kenan ka gani kakin mace Allah ya sauke ta lahiya akwai kashin kuɗi. Shi ma abinci akwai tsada sosai garin Senegal.
Bubakar Mai Nasara shugaban 'yan kasuwa ne a ƙasar Senegal, ya yi mana ƙarin bayani kan yadda kasuwancin 'yan Nijar yake a wannan ƙasar.
Abinda 'yan Nijar ke yi a nan, suna harkar restaurant ne wajen ci abinci. Na biyu, suna sai da kaya na gargajiya, waɗannan saƙi, zannuwan saƙi da kayan fata da sauransu suke saidawa. Yanna akwai masu yin aikin hannu, abin da ya shafi aski irin na wanzamai na gado da kuma sai da magani na gargajiya. Suna yin waɗannan duka a nan. Kuma shekaru da shekaru suna yi, ba su da matsala, paske duk abin da kake shekaru da shekaru ba a samu matsala ba, kenan aikin shi na yi, kana saida shi da kyau. Don ku ba mu da wata matsala tsayayya tsakaninmu da jama'ar Senegal. Al'ada ta kusan ta zama ɗaya, to akwai bambanci kaɗan. Misali, in kun ka ɗauki wajen aure, za ku ga Senegal ko ne masallaci limamiya da takardu wanda za an kai ɗarma aure, za a yi ma takardar aure ciki nan da nan. Mu ko can gida bambancin mu, za a taruwa a yi a ɗarma aure na a wace. Don kamar irin waɗannan su ba a rasa su cikin ƙasa, paske al'adu su bambanta kaɗan, akwai bambanta al'adu.
To masu sauraron mu, a haka ne kuma muka kawo ƙarshen shirin na Taɓa Ka Lashe na wannan lokacin. Shirin wanda ya zagaya a ƙasar Senegal domin jin yadda zamantakewar 'yan Nijar yake a wannan ƙasar da ma al'adunsu. A madadin waɗanda sun ka dafa shirin ya zo muku, Ramatu Isa Wanke ke muku fatan alkhairi.
Akwai ya al'umma daban-daban a duniya. Sai fa mu garzayo. Ko wannan su yana da tasa tarbiyya.
To madalla, a gaida Ramatu Isa Wanke da wannan shirin, da fatan kuma ya ƙayatar.